Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri da muka sa wa suna filin tambaya da amsa. Kamar yadda kuka sani, sunana Amina Muhammad Auwal. A shirinmu na baya, mutane sun samu damar amsa tambaya ta biyu ne kawai da ta uku, amma ba su samu amsa tambaya ta farko ba. Tambaya ta farko dai ita ce, menene sunan yaƙin? Sunan yaƙin dai shine yaƙin Mu'uta. A yau dai muna tafe da tambaya kamar haka, idan ka sani sai ka rubuta domin ƴan uwa su amfana. Akwai wani gwarzon mayaƙi wanda tarihin musulunci ba zai taɓa mantawa da shi ba. A lokacin yaƙin Uhudu ya kashe baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma daga baya ya zo ya musulunta. Da ya zo ya musulunta, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, musuluntarka ya kankare maka zunubanka na baya, amma idan ka zo majalisina ka riƙa zama ta bayana. Bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an yaƙi wani kafiri da ya yi da'awan annabta, wanda a wannan yaƙin ne wannan gwarzon mayaƙi ya kashe wannan kafiri da ya yi da'awan annabta, wanda har yake cewa a lokacin da nake kafirci na kashe mafi alkhairi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma a yanzu da nake cikin musulunci na kashe mafi sharri ga al'ummar musulmai. Tambaya ta farko, menene sunan baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda wannan gwarzon mayaƙi ya kashe a yaƙin Uhud? Tambaya ta biyu, shi wannan gwarzon mayaƙin yaya sunan shi? Tambaya ta uku, menene hikimar Annabi sallallahu alaihi wasallam da har ya ce idan har wannan gwarzon mayaƙin ya zo majalisin shi ya riƙa zama ta bayan shi? Tambaya ta huɗu, menene sunan wannan kafirin da ya yi da'awan annabta har wannan gwarzon mayaƙin ya samu damar kashe shi? Tambaya ta biyar, menene sunan yaƙin da aka kashe wannan kafirin da ya yi da'awan annabta? Kamar dai yadda na faɗi a baya, wanda ya sani sai ya bada amsa domin ƴan uwa su amfana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.